Wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 20 ga watan Ramadan na shekara ta 1446, kuma 20 ga watan uku na shekara ta 2025 miladiya. Muna karatu a cikin Suratu Bani Isra'il. Yau za mu tashi daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Haka ne? Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. نحن نرزقهم وإياكم. إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kuma kar ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuquhum, ai mu ne muke azurta su, wa iyyakum, haka kuma kuma mu muke azurta ku. Inna qatlahum, haƙiƙa kashe ‘ya'ya, kana khita'an, laifi ne, kabira, mai girma. Allah Maɗaukakin sarki yana cikin bayani akan jerin gwanon haƙoƙi da martabobinsu. Bayan haƙƙinsa sai haƙƙin iyaye, sai haƙƙin ‘yan uwa, yanzu kuma sai ya gangaro zuwa haƙƙin ‘ya'ya. An fara daga sama, yanzu an zo ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah qad a'ata kulli dhi haqqin haqqa. Duk wanda yake da haƙƙi, Allah ya bashi haƙƙinsa. Shi yasa Allah ya ce duk to haƙƙin da kake da shi ko iyayenka suke da shi a kanka, haƙƙi ne daga ƙasa zuwa sama. Yanzu kuma ana magana akan haƙƙi ne daga sama zuwa ƙasa, shine ‘ya'ya. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, da al-Imam al-Qurtubi, al-Imam Sa'idi, Abdurrahman bin Nasir suka ce wannan aya tana nuna yadda Allah yake tausayin ‘ya'ya sama da yadda iyayensu suke tausayinsu, kuma yadda Allah yake bayar da haƙƙi kafin wanda haƙƙin ke hannunsa ya ankara, har Allah ya gano kana da haƙƙi kaza kuma ya ce a baka. Ku lura, kai da iyayenka, iyayenka suna son ka ba su haƙƙinsu, sannan iyayenka kana son su, amma Allah kuma Allah yana so ka ji tausayin iyayenka, kuma kowanne yana jin tausayin iyayensa. Amma saboda tsananin tausayi irin na Allah, Allah ya fi tausayin iyayenka sama da yadda kai kake tausayin su. Shi yasa tun kafin ka gano darajar iyayenka, Allah ce wa wasainal insana biwalidayhi. Mun yi wa ɗan adam wasici akan iyayensa. Yanzu inda ba don tausayin Allah ba ga iyayenka, ta yaya zai yi har shi da kansa ne iyayen naka ne ba, amma ya ce kai ka kula da su, kuma maka wasiya akan ba ma za ka samu rahama ba har sai ka kula da su.
Ka rinka shimfiɗa musu fuffuken jin kai da tausayi. Waqfid lahuma janaha dhulli min rahma, saboda ya nuna maka tsananin tausayin da Allah ke da shi akan iyaye sama da ƴaƴan da iyayen suka haifa. Nan kuma sai Allah ke nuna maka tsananin tausayin da Allah ke da shi akan ƴaƴa sama da iyayen da suka haife su. Shi yasa ya ce kar ku kashe ƴaƴanku, ai ƴaƴan naku ne, auladakum ya ce ku ne masu ƴaƴa. Allah kan lam yalid wa lam yulad. An gane ko? Mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Mattakhadha sahibatan wala walada. Saboda haka Allah bai da ɗa, baya buƙata, amma yake jin tausayin naka ɗan sama da yadda kai zaka ji tausayinsa. Allahu arhamu bil aulad min aba'il aulad. Allah ya fi tausayin ‘ya'ya sama da yadda ubannin ‘ya'yan suke jin tausayinsu. Shi sa ce kar ku kashe ‘ya'yanku. Ba nan ba ne kadai Allah ya faɗa, ya faɗa suratul An'am, ya kuma faɗa a cikin suratul Hushirat cewa idan an je ranar kiyama Allah zai sa a tambayi ‘ya'yan da iyayensu suka kashe su ba tare da dalili ba, wa idhal maw'udatu su'ilat. Wannan duk saboda Allah ya nuna yana jin tausayin ƙananan yara. Kuma tun da yake gaya wa iyaye tun kafin iyayen su haifi ‘ya'yan, ashe Allah ya fi tausayin ‘ya'yan sama da su. Kai baka fara jin tausayinsa ba sai da ka gan shi, baka fara jin tausayinsa ba sai da ka san shi. Shi kuma Allah yana jin tausayinsa tun kafin ka san shi, tun kafin ma ya zama shi. To shine wala taqtulu auladakum khashyata, bima'ana makhafata. Imlaq shine al-iftiqar ko al-faqr, talauci kenan. Ai wala taqtulu auladakum makhafata al-faqr, kar ku kashe ƴaƴanku don kuna jin tsoron kar ku fada cikin talauci idan kun tara ƴaƴa, ko idan kun haifi wannan zai sa ɗan abin da kake tarawa sai ka fasa wannan asusu, sannan zai sa kuɗin albashinka dama maneji kake yi, idan wani yaro ya zo kuma duk zai cinye sauran. Ko kar ka kashe ‘ya'yanka saboda tunanin cewa ‘ya'ya suna sa a yi talauci. To shine ma'anar wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu muke azurta su kuma muke azurta ku. Amma a suratul an'ami wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Nan ma Ibnu Kathir ya ce ai Allah madaukakin sarki yana nuna maka kar ka kashe ‘ya'yanka saboda tsoron talaucin ‘ya'yan, kar ka kashe ‘ya'yanka saboda tsoron talaucin ka kai kanka, kar ka kashe ‘ya'yanka saboda tsoron talaucin ‘ya'yan kar su zo su ƙaƙaba maka talauci, ko su zo da ƙafar hagu, ko su zo da farar ƙafa sai su kawo maka talauci a gidan. Shine wannan ayar wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, saboda kana tsoron kar su zo da shi domin ba su riga sun zo ba, talauci ne da kake tsoro bai ma faru ba. To tunda su kake jin tsoron kar su kawo talauci, sai Allah ya ce da arzikin su za su zo, fa nahnu narzuquhum, sai fara faɗan sunan su kafin ya faɗi naka, wa iyyakum, arzikin su mu za mu ba su, kuma za mu ba ku. Sai ya zama ashe yaro tun da an fara da hum, duk yaron da ya zo da arzikin sa yake zuwa, sai dai ya ƙara maka arziki ba zai rage maka ba. Sannan a can suratul an'am kuma sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci da kuke ciki ku, bai ce kashiyata ba domin ku riga kun fada a ciki, nan tsoro kuke je, can kuma min kuna ciki. Sai ce nahnu narzuqukum, saboda ku ne a cikin talaucin. To sanadiyar zuwan yaran nahnu narzuqukum wa iyyakum, ku bari su zo za mu ƙara muku arziki. An fahimta? Su ma za su samu arziki sanadiyar. An fahimta ko? Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sai Allah ce inna qatlahum Haƙiƙa kisan yara kana khita'an, ai kana ithman wa dhanban. Sai Allah ce kabira bi ma'ana aziman jasima. Haƙiƙa kashe yara babban laifi ne. Allah ce khita'an, wannan kira'a ce ta jumhur. Akwai kira'ar khata'an, akwai kira'ar khata'an, duk ma'anar ɗaya ce. Idan ka ji an ce alkhitu'u shine al-ithmu, al-wizru, al-dhanbu, laifi kenan. Amma kaga an sa fata an ce al-khata'u, to kuskure kenan. Laifi ne amma ba da gangan aka yi ba. Alkhitu kuma laifi ne amma da gangan aka yi. An fahimta ko? Shi yasa a wajen fi'ilinsa sai yake zama mazid idan ya zama na kuskure ne. Akhta'a yukhti'u khata'an. Amma wannan kuma khati'a, an gane ko? Yakhta'u khati'atan ko kuma khita'an. Shi yasa ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. So dan ka ji khati'a to sai dai a shiga wuta. An fahimta ko? Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Kaga ismul fa'il din shine khati, amma wanda ya kuskure sai a ce mukhti, ba za a ce khati ba. Shi wanda ya kuskure shine rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, bai ce aw khati'na ba, na ganganci kenan. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, bai ce khati'tum ba. An gane akhta'tum, to wannan kuskure kenan. Shi ne mutum yayi laifi amma ba da gangan ba. Amma khati'a shine wanda yayi laifi kuma da gangan ya sani. To shi yasa Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci, haƙiƙa kisan su laifi ne mai girma. Inna qatlahum kana khita'an kabira. Waɗanda duk aka kashe su a matsayin yara ƙanana saboda tsoron talauci a zamanin jahiliya, Allah Maɗaukakin sarki ce a ranar kiyama za a tambaye su a ce musu, wai me kuka yi ne aka kashe? Sai a ce su je su kamo iyayen su tambaye su me laifin da suka yi aka kashe su. To a lokacin jahiliya kenan fa, babu annabci. Ana cikin zamanin wa in kuntum min qablihi laminal ghafilina. Ana cikin zamanin ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna. To yanzu kuma da bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimin alkur'ani da sunna, yaushe mutum zai kashe yaro saboda tsoron talauci? Yaushe mutum zai hana kansa haihuwa saboda tsoron talauci? Menene ba mu gani ba na arziki da Allah ya mana duk da yawan da ake da shi? Da zamanin da ba a kai haka yawa ba, da zamanin da yanzu aka kai yawa, wanne ne ya fi arziki? Yanzu ne ake da arziki. Tsiya ce ta yawa shi yasa arzikin baya zuwa wurinka, amma arzikin da yanzu ake da shi a ƙasa da ko alamar irin haka babu. Allah yana sauko da yawan arziki ne gwargwadon yawan mutanen da ya halitta, shi ya san yawan waye. Don haka yana sake arziki gwargwadon yawan mu ne. Da ba za a sake arziki da yawa ba saboda mutane ba sa da yawa. Shi kuma walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, yana saukarwa ne gwargwado kaɗan kaɗan. To tunda yanzu an yi yawa sai ya saukar da yawa. Amma saboda rashin albarka ana tsoron talaucin sai aka kashe yaro. Kai da kake da ran ma da ka kashe yaron, kai kuma sai wani yana sama yana da rai dan uwanka, shi kuma sai cinye kuɗin sai hana ka. Kai bakin ciki ma wani, kai ma an maka bakin ciki. Shi yasa ake zama a cikin talaucin, kuma talaucin yake karuwa, ana ta tsoron haihuwa saboda talauci, kuma talaucin bai kare ba. Sai ka samu ƙasashe waɗanda su ba komai ba ne a wajen yawa, amma kuma suna fama da tsananin talauci. Akwai ƙasashe daga cikin ƙasashe na arna ko cikin ƙasashe ma na turawa waɗanda ba komai ba ne suke wajen yawa, amma ba sa iya rayuwa sai abin da aka ba su na tallafi. Amma ƙasashe kuma waɗanda suke da yawa, su kuma sai gashi su suka fi kowa arziki. Ƙasar da tafi kowa yawan arziki a duniya a yanzu ita ce ƙasar China, kuma ita tafi kowa yawa a duniya, mutum biliyan 1.5 biliyan.
Daga ita kuma ƙasar da tafi kowa gudu a ci gaban tattalin arziki da ake tsammani a nan gaba za ta zama super power, economic super power, ita ce India. Ita ma mutum biliyan 1 da kusan rabi. Yawanka yawan arzikinka, wadkuru iz kuntum qalilan fakaththarakum. Ai idan ba kwa da yawa to ba arziki. Kowane ɗan adam a duniya yana zuwa da arzikinsa ne. Daga ita a yawa a duniya sai ƙasar America. America talakan ƙasa ce, ta fi kowa ita kuma ƙarfin juya tattalin arziki a duniya. Duk da tana da mutum kusan miliyan 400, miliyan 350 sama. Duk ƙasar da yawan arzikinta kuma yawan al'ummata kuma yawan arzikinta, sai ƙasar Indonesia. Duk waɗannan ba wata ƙasa da take talaka. To ga gurin kuma mu Najeriya mutum biliyan 250. Duk Afirka ba wanda ya fi mu yawa, amma akwai arziki ko babu? Giant of Africa. Wani zai ce na kuɗin, zai ce ka tambaye su. Salhum ayyuhum bidhalika za'im. Akwai kuɗi, ina yake? Yana na hannunsu, amma wallahi akwai. Ko kuna musu ko kuna shakka? Yawwa, ku nema, akwai. Saboda haka Allah duk yawan da yake halittar mu sai turo da arziki. Waɗansu sun cinye ba su bayar ba, wannan wani abu ne daban, amma akwai shi. Shi kuma Allah iya nasa shine ya saukar. Sai ce ku raba, ku ba wancan, ku ba wancan, ku ba wancan. In wani ya ƙi yadda bai baka ba, sai ka je ka kama shi, amma Allah kan ya gama nasa. An fahimta ko? Shine nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu muke azarta ƴaƴan ku, mu muke azarta ku. Inna qatlahum kana khita'an kabira. Sai mai Allah ya ce:
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kuma kar ku kusanci zina, hakika shi zina ya kasance alfasha ce kuma ya kasance wato mummunar hanya, shine wa sa'a sabila. Allah ya ce wala taqrabu ay wabta'idu an iktirabi zina ko wajtanibu dawa'i az-zina. Ku guji, ku yi nesa da duk abin da zai iya kusantar da ku zuwa ga zina. Abin da ake nufi da zina shine mujama'atul mar'ati biduni nikahin wala milki yaminin wala shubha. Shine tarawa da mace ba tare da aure ba, ba tare da mallaka ba irin ta bauta, sannan kuma ba tare da shubha ba. Wannan shi ake ce zina. Kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka da ake ce kaba'irul dhunub. Allah ya ƙirga shi a matsayin manya-manyan laifuffuka kamar yadda yake cikin suratul Furqan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ya gamu da babban laifi. Yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Saboda haka zina tana daga cikin mafi girman laifuffuka. Wancan kisan yaro da aka faɗa yana cikin manya-manyan laifuffuka. To ga kuma zina a jere suke. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yarda gare shi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ayyu dhanbi a'zam, wani laifi ne yafi girma ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa, ka sanya wa Allah kishiya a cikin bauta alhali Allah ne ya halicce ka. Ka bar wanda ya halicce ka, ka kama wanda bai halicce ka ba.
Kuma ka riƙa yi masa wani abu wanda Allah ne kaɗai cancanta a yi masa. Ka sa shi ya zama kishiya ko sa'a kenan ga Allah. Ya ce summa ayyu, bayan shirka fa? Sai ce da shi an taktula waladaka khashyata an yat'ama ma'a, ka kashe ɗanka don tsoron kar ya ci abincin gidanka. Shine wannan ayar da muka karanta a baya. Yace summa ayyu, sai me? Yace an tuzaniya halilata jari, ka yi zina da matar makwabcinka. Zina haramun ne, kuma kabira ce daga cikin kaba'ir dhunub da koma wata mata ce. Amma zina da matar aure laifinsa da girmansa ya fi girma sama da zina da matar da ba ta aure ba. Sannan zina da matar auren laifi ne a kowace mace, amma zina da matar aure matar maƙocinka ko abokinka ko makusancinka shi kuma ya fi laifi sama da duk wancan. Shi ne ma'anar an tuzaniya halila ta jari. To Allah Maɗaukakin sarki a nan ayar sai ce wala taqrabu, kar ku zo kusa da, kar ku kusanci. Saboda idan Allah Maɗaukakin sarki yana hana wani abu, sai zama abu ne wanda sha'awar mutum za ta iya jansa, ba sai an tsokano shi ba, to sai Allah ce ko kusa da shi kar ku je. Kuma abubuwan da ɗan adam ya fi kwaɗayi a duniya kuma yake halaka a kansu shine sha'awa ta zuciyarsa da kuma sha'awa ta dukiya. Sha'awa ta zuciya shine sha'awa wadda za ta iya sa a yi zina. Sha'awa ta dukiya ita ce wadda za ta sa a ci haram. To irin waɗannan Allah ya zo yakan ce wala ta ƙarabu da kar ku zo kusa da duk abin da ke da alaƙa da sha'awa. Kaga zina, wala ta ƙarabu zina. Kaga kusantar mace lokacin da take haila, wala taqrabu hunna hatta yatuhurna. Haka kuma magana akan kuɗi, ai haka kuma maganar alfasha gaba ɗaya, masu luwaɗi da masu maɗigo da duk sauransu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Amma haka kuma maganar kuɗi, wala taqrabu malal yatimi, kamar yadda za mu ji a nan gaba. An fahimta? Saboda Allah ya sani harkar kuɗi zukatan mutane tana ta'allakuwa da su, to sai Allah ce ko kusa da shi karkaje, saboda an san tunda akwai sha'awar zuciya a kai, kana zuwa zaka taba, sai a ce to kar ka zo kusa. Amma abubuwan da zuciyarka ba ta sha'awar su, dalili ne zai iya sa kai, to ba sai an ce wala taqrabu ba. Shi yasa a wajen kisan kai ba sai an ce wala taqrabu qatalan nafsi ba, sai ce wala taqtulu nafsa, kar ku yi kisa, saboda dama har kawai in kana zaune ba za ka ji kana sha'awar kisa ba. Kuna fahimta? Duk abubuwan da suke na haram waɗanda ba irin wannan ba, Allah Maɗaukakin sarki cewa zai yi kar ku yi kaza, kar ku yi shirka, kar ku yi sihiri, kar ku sha giya, kar ku, ba sai ya ce kar ku je kusa ba, saboda in aka barka a waɗancan in ka je kusa to baka da tabbas akan zuciyarka. Amma wannan kana iya zuwa kusa kuma baka yi komi ba, kana iya zuwa ka samu ana ta kisan kai, ana ta kashe mutane, kana ta ƙara jin kyama yawan kisan da aka yi. Amma in ka je inda ake alfasha zuciyarka za ta ji ta motsa. To shi yasa Allah ce wala taqrabu, kar ka je kusa. An fahimta ko? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Alfahisha shine ma qabuha fi'luhu, duk abin da aikinsa yayi muni ya kazanta, shi da ake ce alfahisha. Ba albalighu fil qubuh. To sai Allah ya kira shi da fahisha saboda abun kyama ne. Illolin da suke cikinsa banda waɗanda suka shafi addini na cewa zai sa mutum ya fada a cikin yalqa athaman yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama. To ga kuma matsalolinsa na duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi da ya tabbata a cikin sunan, matuƙar mutane suka riƙa alfasha ta yawa a cikinsu, to Allah zai sa cututtuka kuma waɗanda ba su san su ba su da iyayensu a baya su zo su yaɗu a tsakaninsu. Mun faɗa ko ba mu faɗa ba? Mun faɗa. Sannan ga kuma illoli na khaltul ansa, jirkita dangantaka. Mace duk da ta yi zina tana matar aure, za ta ɗauko ɗan da ba na gidan ba ta kawo gidan. Ɗan ya zo ya sha ruwan gidan, ya ci abincin gidan, ya ci gadon gidan, kuma shi ba ɗan gidan ba ne. Sai an je kiyama kafin Allah ya faɗa, amma a duniya ka ya riga ya cinye.
Kuma in ya je shi ma bai san wane ne babansa ba, ta je ta ɗauko. Don haka ya zo ya rayu a duniya bai san ashe babansa ba shine, an cuce shi, bai taɓa ganin ubansa ba, ko ya gan shi sun yi faɗa, bai san ma shine ubansa ba. Duk yana daga cikin illolin zina. Sannan yana daga cikin illolinsa kuma shine wato dasawa mutane arrazala, shine wato ƙasƙanci na rayuwa, da mutum ba zai ji cewa yana da daraja irin ta ɗan adamtaka ba. Dabbobi su suke da wannan ɗabi'ar ta cewa kowa ma namiji yana iya binta kowace mace. Amma tsari na bil'adama ba irin wannan ba ne. Wannan tsari na ƙasƙanci tsari ne irin na dabbobi, kamar yadda ake yin sa a ƙasashen Turai waɗanda suke gani sun ci gaba. Ba su da bambanci tsakaninsu da awakinsu, ba su da bambanci da karnukansu da aladunsu. Amma mu a tsari na musulunci akwai wannan karama ɗin ta ɗan adam sakamakon tsarkake hanyar samun ansa. Shi yasa ɗaya daga cikin wato manya-manyan manufofi na addinin musulunci shine tabbatar da darajar ɗan adam ta ina aka same shi. Duk wanda aka ce ta zina aka same shi sai ya ji ransa ya ɓaci, ko ba musulmi ba ne. Kowa zai fi so a ce an same shi ne ta hanyar wedlock. Saboda haka shi yasa Allah ya ce kar a kusanci zina. Innahu kana fahishatan, haƙiƙa ya kasance alfasha ne, abun ƙi ne, abun ƙyama ne, abu ne mai muni. Wa sa'a sabila, ai sa'a sabilu sabilu, wato hanyarsa ta yi muni. Allah Ubangiji ya tsare mu. Sai Allah ya ce
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Allah ya ce kuma kar ku kashe ran da Allah ya haramta sai dai da haƙƙin kisa a kansa kafin ku kashe shi. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi bisa zalunci ba tare da haƙƙi ba, faqad ja'alna li waliyhi sultana, to shi kan tabbas mun sanya wa mai gadonsa ko majibincinsa ko makusancinsa, mun sanya masa wani ƙarfi, mun bashi wata dama ta yadda zai ɗauki fansa. To in ya zo ɗaukar fansan fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri a wajen kisa na ɗaukan fansa. Innahu kana mansura, haƙiƙa shi abun a taimakawa ne, abun a tsaya masa ne. Allah ya ce kuma kar ku yi kisan kai. Bayan Allah ya hana kashe yara, sai kuma ya ce kar a kashe kowa ma. Ya fara da yara saboda su ne suka fi kowa sauƙin kisa. Dama a hannunka yake kuma naka ne. Za ka kashe shi ko ba wanda ya sani. Matar da yake cikin cikinta tana iya zubar da cikin ba wanda ya sani. Wanda ya mata cikin yana iya haɗa baki da ita su zubar da shi ba wanda ya sani. Za a iya an haife shi ma su kashe shi ba wanda ya sani. To shi yasa Allah ya fara da shi. To daga nan kuma sai Allah ya faɗi kisan koma waye. Shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allah. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta. Wace ce ran da Allah ya haramta? Shine kowace rai Allah ya haramta ta kar a kashe ta. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce ya rubuta ga banu Isra'ila kuma ya mai da shi doka cewa duk wanda ya kashe wani rai, nafsan kowane rai ne, ba tare da cewa shi wancan rai din ya kashe wani ba ne don a ɗauki fansa, to kamar wanda ya kashe dukkan mutanen duniya ne.
Kaga da Allah ce man qatala nafsan, koma waye. Shi yasa a musulunci haramun ne kisa, ko waye ne bai halatta a kashe shi ba, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Menene haƙƙi? Shine abin da Allah ne da kansa ya ce wannan ya halatta a kashe shi. Shi yasa da ran musulmi da ran wanda ba musulmi ba, duk wa halicce su? Allah ne. Don haka rayukansu na waye? Na Allah ne. Don haka ba wanda ya isa ya taba sai idan Allah ne ya ce na yarda ka taba, saboda kayansa ne. Dukkan mutanen duniya na waye? Na Allah ne. Bai halatta ka taba kowa ba sai wanda Allah ya ce ka taba. To waye ne wanda ya halatta wanda Allah ya ce ka taba? Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yana cikin Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yahillu malun, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath. Baya halatta a kashe kowane mutum musulmi mai ce la ilaha illallah kuma ya yarda ni manzan Allah ne, sai idan wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Abu na farko shine annafsu bin nafs, duk wanda ya kashe wani to shi ma za a ɗauki fansa a kashe shi. Shi wanda ya kashe wani kan faqad ja'alna li waliyhi sultana, an ba da dama wa ɗan uwan wancan shi ma ɗauki fansa ya kashe shi shi ma. Kaga na farko kenan, wannan an samu bil haqq. Na biyu shine as-sayyibu zani, mutumin da yayi zina alhali yana da aure kuma ya zama muhsan, ya cika dukkan sharuɗa na ihsan, sharuɗa ne guda bakwai. To wannan ya halatta shi ma a kashe shi idan ya faɗa a cikin komar shari'a kuma ya zama an yanke masa hukunci kuma hukuma za ta zartar a kansa, to wannan shi ma hukuncinsa ya zama kisa. Sai mutum na uku shine at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, wanda ya ridde bar addini. Abubuwa uku ke. To kaga wanda ya ridde bar addini shine musulmi, a kashe shi. Sannan wanda shi kuma dama bai shiga addinin musuluncin ba, to kuma ya takali musulunci ko ya hana musulunci zaman lafiya, ko yana neman shi kuma ya kawo musulunci tarnaki, to wannan shi za a iya kashe shi saboda addini ya fi ransa tsada. Idan ya tsaya gaban addini ya ce ba za a yi addini ba, to kamar ya tsaya ne gaban ranka ya ce zai kashe ka. To idan har za ka iya kashe wanda zai kashe ka, to kuma ya halatta ka kashe wanda zai kashe addini min babu aula. An fahimci wannan? To wannan shine kadai abin da yake iya halatta a kashe mutum. Shi kan wannan umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah ko hatta yaqulu la ilaha illallah. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Saboda haka dai kisa a kowane yanayi ne baya halatta, kuma kowane irin mutum ne sai da haƙƙi. Shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. To sai Allah ya ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi a matsayin abin zalunta ba tare da haƙƙi ba, duk wanda aka kashe shi ba tare da dalili ba na shari'a, bi ghairi hujjatin shar'iyya, to wannan faqad ja'alna li waliyhi, ay faqad ja'alna li waliyyi damihi, wanda ya zama majibincin al'amarinsa, wa huwa wato abin nan aqrabu ilaihi min asabatihi, mutanen da suke makusantansa waɗanda za su iya gadonsa. To idan an samu wanda ya fi kusa da shi daga cikinsu, kamar mutum ne da babansa sai a kashe baban, kaga ɗan ya fi kusanci. Kamar uba da a kashe masa ɗansa, kaga wannan ya fi kusanci. Idan babu su kuma ɗan uwa, idan babu su kuma baffa. Jihatuhum bunuwatun ubuwa ukhuwatun umumatun dhun ni'ma. Wanda yafi kowa ƙarfi, wanda zai zama waliyu dam akan mutum, wanda zai yanke hukunci akan ransa, shine ɗansa idan yana da ɗa. Daga shi idan babu shi sai babansa, mahaifinsa. Daga shi idan babu shi sai ɗan uwansa wanda aka haife su tare. Daga shi idan babu shi sai ɗan uwan mahaifinsa. An fahimta? To wannan shine wato asaba. Waɗannan kuma su ne auliya uddam. To.
Shine Allah ya ce mun ba shi dama ya zartar da abin da yake so, imma an yaktassa wa imma an ya'fu, shine ko ya ɗauki fansa ko kuma ya yi afuwa. Ɗaukan fansa shine ya ce shi ma sai an kashe wancan. Idan ka tashi ko kana ɗan ƙarami ne sai ka samu wani ne ya kashe babanka, to duk wanda ya kashe mutum alhalin mutumin yana da ɗan ƙarami ko yana da mace tana da ciki, to za a ɗaure shi ne, za a yanke masa hukunci cewa za a jira tunda ya kashe, amma ba za a yanke hukuncin cewa me za a masa ba, sai a jira sai wannan ɗan da aka haifa yana shi kuma yana prison, ɗan nan da yake ciki sai an haifa. Idan aka haife shi sai a jira sai ya girma, sai ran da ya cika shekara 15 sai a dawo da shi kotu, sai a ɗauko wancan wanda ya kisa. Duk wancan lokacin yana jiran a waiting trial, sai a zo a ajiye shi a musulunci kenan. Allah haka ya bada wannan power. Kuma shi wannan yaron ba zai zartar da wani abun ba sai ran da ya balaga. Haka ran da ya cika shekara 15 sai a zo da shi kotu, sai a ce wannan shi ya kashe babanka, ka taba ganin babanka? Ban gan shi ba, sai a hoto, sai a ce ga sanadin haka, wannan shi ya kashe shi, ya kashe babanka a ranar kaza ga watan kaza, daɓa masa wuƙa yayi, guba ya sa masa, ya harbe shi da bindiga ne, ya buge shi da mota ne, ya shaƙe shi ne saboda ya ƙwace masa waya ko ya ƙwace masa babur, sai ya kashe shi. Don haka yanzu gashi nan sai abin da ka ce, sai a karanta masa wannan aya, sai a ce Allah ya ce a baka sultan, yau kai ne sarki, sai abin da ka ce. Ka zaɓi ɗaya daga cikin uku, ko ka ce a kashe shi, shi ma sai a fille masa wuya ya bi babanka, ko kuma ka ce a biya ka, ka yafe mutuwar a biya ka, sai a zo a kasa maka kuɗin a ƙasa, sai a gaya maka, a ce maka yanzu lissafin kuɗin idan kisan kuskure ne to za a baka nawa kuka ce majiya? Naira miliyan 600 da wani abu. Sai a ce masa inda kisan kuskure ne, amma yanzu kisan na ganganci ne, kuɗin ya fi haka. Sai a ce kuɗin kisan babanka idan ka yafe kar a kashe shi, shine zai biya ka kuɗi zunzurutu, wuri na gugan wuri. Sai a gaya masa lissafin kuɗin, a caske masa. Sai a ce mishi ko kuma ka ce ka yafe gaba ɗaya, duk wanda ka ɗauka yayi. Faqad ja'alna li waliyihi sultana. Mun baka wannan, Allah ya baka wannan. Yanzu da sarkin gari da shugaban ƙasa da gwamna da alƙali ba wanda zai sa baki sai abin da yaron nan ya zaɓa. Shine faqad ja'alna li waliyyihi. Wanda za a yanke hukunci alƙali ya yanke a madadinsu shine wanda fasultanu waliyyu man la waliya lahu. Shine wanda bai da yaro, bai da uba, bai da kowa, shi kadai ne ya mutu kuma. To wannan sai shugaba sai yanke hukunci a madadinsa, me ya kamata a masa. Amma in dai yana da ɗaya daga cikin waɗannan to shi zai yanke. Shine faqad ja'alna li waliyhi sultana. To shi kuma tunda Allah ya bashi wuka da nama, sai Allah ce fala yusrif fil qatl, kar ya wuce gona da iri a wajen kisa. Kar tunda ka ji shi ya kashe babanka sai ka ce to shi ma bari in kashe masa babansa. Babansa shi ya kisa? A kai dai kana jin zafi akan babanka, amma shi kuma ai babansa ba shi ya kisan ba. Don haka kar ka je ka kashe wanda ba shi ya maka kisa ba. Sannan idan da ya zo kashe babanka ya zuba masa guba ne ko ya harbe shi da bindiga, to kai kuma ba za ka zo ka ce bari masa gunduwa gunduwa, sai sa a ɗaure shi, sai in yanke hannu, sai gobe in dawo in yanke kafa, ko in cake shi jini yana ɗiga kaɗan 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 har ya mutu, ko in azabtar da shi da yunwa, ko in masa hangin, duk wannan ba za ka yi ba. Ko in yi electrocuting ɗinsa in sa masa shokin, duk wannan ba za ka yi ba. Shine almuthla, shine fala yusrif, kar ka wuce gona da iri, kai dai ka kashe. Bukatar ita ce ya je ina? Lahira, kawai a kai shi lahira shikenan, amma ba sai an yi masa kaiwa lahira ta hanyar mugunta ba. Sannan kuma fala yusrif fil qatl, kada ka ce a baka kuɗi kuma ka kashe, shine kar ka haɗa duka biyu, ka zaɓi ɗaya. Duk abin da zai sa a yi ta'addanci Allah bai yarda da shi ba. Famani itada alaikum fa'tadu alaihi, amma me bi mithli ma atada alaikum, irin abin da ya muku haka za ku masa.
To wannan shine fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Haƙiƙa shi wato wanda aka kashe, Allah zai taimake shi, sai ya sa yadda za a kwatan masa haƙƙi. Ko kuma shi wanda aka kashe masa ɗan uwa, haƙiƙa Allah zai taimake shi, sai ya kwatar masa da haƙƙin ɗan uwansa da aka kashe. Shine ma'anar innahu kana mansura. An ji waɗannan ayoyi? Bari mu ji kaɗan daga cikin abin da yake cikin su na fa'idoji. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi ya ce, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku domin tsoron talauci. A wannan zamani ba a kashe ƴaƴa irin haka, irin na jahiliya. Su lokacin jahiliya, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hun am yadsuhu fi turab. Su yadda suke yi shine tona ƙasa mutum zai yi, ɗan yana ji yana gani, sai ya sa shi a cikin rami da ransa ba, sai tura ƙasa a kai, sai ya gudu, sai tafi ya bar shi, ko ba zai gaya wa kowa inda yake ba. Ya fita da ɗansa bai dawo da shi ba. Kuma sun fi yin haka wa ‘'ya'ya mata. Shi yasa aka ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kuma wa idha bushira ahaduhum bil untha, mata su suka fi yawan yi wa wannan. To amma mu yanzu yawanci zubar da ciki shi ake wa wannan. Zubar da ciki kuma sanadiyarsa dalilai suna da yawa. Abin da muka faɗa a baya na zina yana cikin abin da yake jawo zubar da ciki, shine tsoron abun kunya. Kada a ce ta yi cikin shege kuma ta kawo gida, to sai ta je ta zubar. Har ya zama an yi wala taqtulu auladakum, ta kashe yaron. Sannan ana samun kuma tsoron talauci din, musamman a wurin waɗansu ƙauyawa da suke gani su wayayyu ne. Su ne ƙauyawan da gaba ɗaya ba su fahimci fiƙihin duniya kuma ba su fahimci lissafin yadda rayuwar nan take ba. Shi ne Allah ya bashi amma ba zai ba wani ba. Shi yana da ɗan nasa ba, amma yana jin tsoron idan wani yaro ya shigo to abubuwansa za su karye. Shi bai yarda Allah zai ba wani ba, amma ya yarda cewa shi Allah ya bashi. Ai ba jahilin da ya wuce wannan. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Kai da Allah ya halice ka da kai ba kowa ba, kuma ya zo ya baka abin da baka san da shi ba, ta ya zai hana wani? Ai duniyar ba taka kai kadai bace. Don haka ka yi tunanin wai idan matarka ta ƙara haihuwa, kuka kai yara biyar, kuka yi yara 10 irin na wani, nyama nyama nyama, wannan ya wani, wannan zai sa waɗansu yaran ba za su samu qualitative education ba, waɗansu yaran ba za su samu good health care ba, waɗansu yaran kuma ba za su samu classic life ba, waɗansu yaran kuma ba za su samu fashionable lifestyle ba. Wannan duk maganar banza ce. Shi wanda yake wannan magana ba shi za ka samu ta abola ya girma, da ƙyar ya samu ya je ya yi karatu, da taimakon uwa da uba, da taimakon kaka da kawu, da dangi da baffa, da ma wani akan hanya, da haka ya samu da ƙwadago da ƙyar ya tsira. Amma yanzu kuma yana jin tsoron yaron da bai zo ba ma yana masa baƙin ciki, wai shi in ya zo kar ya zo ya shiga kar ya sha wahala irin namu. Wannan bakantar zato ne ga Allah. Don Allah ku daina hana haihuwa saboda tsoron talauci. Ba laifi ba ne yin tazarar haihuwa saboda dalili daga cikin dalilai na rayuwa. Matarka ta haihu, kuma kana so matarka ta ɗan samu tazara kafin ta sake haihuwa, sai kai planning, ba laifi. Ko planning ta hanya ta gargajiya ko planning ta hanya ta zamani, ya halatta. Sai zama bayan wannan haihuwar kana so ta samu shekara 2 tana hutawa. Ko kuma matarka tana makaranta, kana so sai ta gama makaranta kafin ta sake ɗaukan ciki, sai kai planning, wannan ya halatta. Ko kai za ka tafi makaranta, kana so wato matarka ta zama idan ka barta da ciki wahalar tana yawa, ka fi so a ce kana kusa da ita, amma idan kai za ka tafi kuma ta ɗauki ciki akwai wahala, sai kuka yi tazara saboda wani, wannan duk babu laifi. Amma ka ce manufarka ita ce saboda dalilin economic, wato abun nan economic based reason ne, buƙatar ka, dalilinka saboda dalilin tattalin arziki ne, to ka faɗa cikin wannan aya. Akan kuɗi shi Allah ba matsala ba, amma akan dalilai na yau da kullum na rayuwa wanda kowa zai iya ganin su, A zahiri wannan kana iya yin planning, amma idan ya zama saboda dalilin economy ne, economy nan ba a hannunka yake ba. Saboda haka kar mutum ya ce, saboda daga wannan ne idan ya zama wannan dalilin ne, to idan matar ta ɗauki ciki to faɗa za su yi da ita. Idan dalilin talauci ne, idan dalilin wani abu ne irin wancan, in ta ɗauka tausayinta zai ji, sai ce shikenan, Allah ya sa mai albarka ne, sai ya haƙura. Amma idan dalilin talauci ne ya sa baya so, yake tsoro, to wannan tana ɗaukan ciki ta zama abokiyar gabansa, ko ya rabu da ita, ko ya ce a zubar, ko kuma ta haifa kuma ta fara ganin wulakanci. To shine Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku saboda wannan dalilin. To menene kisan ɗa? Galibin malamai suka ce idan yaro ya kai wata 4 a ciki, daga lokacin da ya kai kwana 120 a cikin uwarsa, to idan aka zubar da shi an kashe, kamar yadda Allah ya faɗa a nan. Saboda idan ya kai kwana 120, ya yi kwana 40 sau uku kenan. 40 na farko yana mani, 40 na biyu yana jini, 40 na uku yana tsoka. Thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ruh, sai a aiko mala'ika ya hura masa rai. Ana hura masa rai ya zama mai, ya zama ɗan adam mai rai kamar ka. Ai rai iri ɗaya ne, duk rai, rai duka rai ne. To idan ka kashe ɗan wata 4, ka kashe mutum. Kuna fahimta? Ka yi wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Idan dai dalilin da yasa aka zubar ke. Idan kuma yana ƙasa da wata 4 ne, to galibi malamai suka ce haramun ne, amma bai kai wancan ba, shi ba kisan kai ba ne. Ba ka yi wala taqtulu ba, ka yi attempt ne na kisa, amma ba ka yi kisa ba. Kuna fahimta? Saboda babu ran a lokacin, don haka ba kashe rai kai ba, ka zubar da jini ne ko ka zubar da shi wannan ba ne, ko kuma ka sa an yi ɓarin tsokar, amma bai zama mutum ba, don haka ba mai rai ka kashe ba. Wannan shi yasa aka yi saɓani akan shin ya halatta ko bai halatta ba. Malaman Hanafiya wasu suka ce ya halatta mutlaqan. Malaman Shafi'iyya suka ce ya halatta ne kaɗai idan bai wuce kwana 40 ba, lokacin yana maniyi kenan. Kuna fahimta? Idan bai wuce kwana 40 ba. Amma malaman Malikiya da malaman Hanabila suka ce kawai haramun ne sai inda dalili na shari'a, kuma wannan ya fi ƙarfi. Zubar da ciki sai idan akwai dalili da shari'a za ta iya gamsuwa da ita. Dalilin da zai iya jawowa a zubar da ciki idan bai kai wata 4 ba shine babban dalilin, shine dalilin ciwo. Ciwo akan ita uwar, da uwar da ɗan wa fi muhimmanci? Uwar. Wane ne aka san shi? Uwar. Wane ne aka ga nasa ran? Shi wannan ba ma hura masa ran ba. To sai a ga uwar ta kamu da wata cutar da za a iya rasa ta ita, kuma idan aka bari zai zama sakacin da ta yiwu a iya rasa ta. To wannan ya zama dole ne a zubar. Amma idan bai kai ga ana gani za a rasa ta ba, amma wahalar ta yi tsanani ta yadda bisa ga shawarar waɗansu ƙwararru idan aka zubar da wannan to ta yiwu daga baya a ɗauki wasu matakan da zai sa ba za ta wahala irin wannan ba. To wannan ana iya zubarwa babu laifi. Kuna fahimta? Idan kuma ya zama dalilin bai kai wannan ba, to sai zama makaruhi ne, ba wai ya halatta ba, makaruhi ne, ba a so. Idan kuma babu dalili gaba ɗaya, kawai saboda talauci ne, ko saboda kai yanzu matarka tana da yaro kuma in ta yi ciki tana laulayi, wannan duka dalilai ne da ba su kai dama ko da ciki ba yana da wahala, amma laulayin da ba za a iya ɗaukawa ba, ba za a iya lamunta ba, ba za a iya haƙuri a kansa ba, za a iya jurewa ba, wannan shine laulayin da yake ba da su, shi ne wanda za a iya zubar da ciki a kansa idan bai kai wata 4 ba. Kuna fahimta da kyau? Shi ma kuma sai da shawarar likita mai amana. Amma dukkansu inda ya kai wata 4 a haƙura kawai. Abin da zai iya sa a zubar da ciki bayan ya kai wata 4 ya fara motsi shine likita ya ce wannan matar za ta mutu idan ɗan nan ya zauna. To wannan kan ko yana wata 9 ne haka za a cire shi ya haƙura, tunda ai shi ba a gan shi ba. Kuna fahimta da kyau? Wannan shine a taƙaice abin da zai sa ka gane wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. To idan mutum yayi hakan fa, Bayan ya kai wata 4 sai suka je suka zubar. Ita matar ta zubar saboda cikin shege ne, ko likita ya zubar mata saboda ta bashi kuɗi. Kuna fahimta? Ko kuma shi uban ya je kawo abu ya bata ta sha saboda baya so, ya ce mata kar ta ɗauki ciki, ta zo ta ce masa ita ma kuskure ne aka yi saboda ita tana so, sai je kawo abu ya bata ta zubar, ta je ta zubar da jini bayan ya kai wata 4, dole aka ja aka fitar. To duk waɗannan ɗaya daga cikinsu, duk wanda ya zama da hannunsa a ciki kuma ya yi mubasharatar aikin, kamar likita da shi ya zubar, da matar da ita ta sha ta zubar, da mijin da shi ya bata ta sha ta zubar, ba su suka yi mubashara ba, to dukkan waɗannan za su taru su biya diya kuma sai sun yi kafara. Kuna fahimta da kyau? Ko da ba a haifi ɗan ba ba, in dai aka zubar da shi yana da rai, to zancen da ya fi rinjaye shine zancen masabar Hanabila, zancen masabar Shafi'iyya, cewa sai an yi kafara a kai. Saboda wannan abin da aka zubar an sa masa rai ko ba a sa masa ba? Allah kuma ya ce wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wadiya. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? Don haka akwai kafara. Kafara ita ce mutum sai ya yanta baiwa. Idan bai da halin yanta baiwa ko babu baiwar, to sai mutum ya yi azumi guda 60. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah. An fahimta? Idan kuma bayan wannan kuma akwai diya, to ya diyar take? Idan an haifi yaron da rai, sai suka haɗa baki suka ce mu kashe shi saboda ɗan shege ne, ya za mu yi da shi, ya riga an haife shi da ransa, sai suka ce mu kashe, sai matar da mijin suka kashe tare. Kuna fahimta? Ko ita matar ta kashe ita kadai, ko shi ya ce ba ni shi ki je ki dawo, kafin ta dawo sai ya kashe, ko likitan da aka bashi ya kashe, ya masa allura ya mutu. To shi kuma wannan zai yi asalin cikakkiyar diya ne da cikakkiyar kafara, irin wadda ake yi wa limamin garinku idan ka kashe. Da ɗan jinjirin yaro da kai ka haifa da limamin garinku duk tsadar su iri ɗaya ne a musulunci. Wanda ya kashe liman bai zai yi kafara, sannan kuma ya yi ya biya diya, shi ma wannan haka ne. Amma idan barinsa aka yi ba a haife shi da rai ba, sai aka kashe shi tun yana ciki, to nan diyarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ghurratu abdin aw ama. Ghurra ne shine bawa, kuɗin bawa guda. An fahimta? Yadda zaka gane kiyasin kuɗin bawa shine 1/10 diyar ita matar. Yanzu nawa ne kuɗin diyar mutum? Ba kun ce miliyan 600 ba? To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyar mace rabin diyar namiji. Don haka ita matar in ita ce aka kashe ta da kuskure, nawa ne diyar ta? Miliyan 300. To miliyan 300 nawa ne 1 over 10 ɗinsa? Miliyan 30. To miliyan 30 za a biya idan ka zub da ciki ya fito babu rai. Kuna fahimta da kyau? Idan a irin wannan farashin ne yanzu kenan, in kuma ya canza ya karu ko ya ragu, to haka za a ɗauka. Kun fahimci wannan? Saboda asalin diyar namiji shine raƙumi 100, diyar mace raƙumi 50. To 1 over 10 ɗin raƙumi 50 shine raƙumi 5. Kuna fahimta? To haka ne. To wannan shine abin da ake biya na diya. Amma a masabar Malikiya da masabar Hanafiya ba a biyan diya idan bari ne, sai dai kafara kawai. Kuna fahimta da kyau? A'a, ba za a yi kafara ba, amma za a biya diya. Za a biya diya amma ba za a yi kafara ba. Dukkan su sun yarda saboda hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata mace suka yi fada da mai ciki, sai ta ɗauki taɓarya ta buga mata a ciki, sai cikin yayi bari. Kuma lokacin ɗan ya riga ya fara motsi amma ya faɗo a mace. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ya ce diyar wannan abin cikin shine a ba da ba kuɗin bawa guda, shine wannan gurra a abdun aw ama. An fahimta? To amma sai suka ce ba kafara sai dai wannan. To amma sauran malamai na Hanabila da na Shafi'a suka ce akwai kafara, saboda Allah ya ce duk wanda ya kashe rai, wannan kuma ya kashe rai, kuma wannan zancen ya fi ƙarfi.
Haka kar ku yi haɗa baki ku kashe rai. Amma wanda aka kashe ba bakinsa, kamar mace mijinta ya zubar mata, kaga nan ba ita bace. Ko ya haɗa baki da likita, likitan ya zubar ita a cikinta, a bata magani ta sha, ta ɗauka na zazzaɓi ne, sai ta sha sai ciki ya zube, wannan babu laifinta. Ko kuma wato likita ya zo garin ya yi mata wani abu sai ya zubar da cikin, alhali ita tana da niyyar a zubar ne, shi kuma ba da niyyar ya zubar ba ne, sai dalili ya sa ya zube, to wannan yana kanta ita. Kuna fahimtar wannan? Don haka dai wannan shine ƙarin bayani. Akwai lokacin da muka yi darasi na musamman akan wannan, na ɗaya ɗan faɗi wani ɓangare daga ciki ne saboda muhimmancinsa a cikin wannan zamani, da yadda ake yawan samun ɓarar da ciki da kuma kashe jarirai, sawa'un waɗanda suke ciki ko waɗanda aka haifa. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa, ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.